الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iyayenmu da shugabanni da manya-manyan malamai da 'yan uwana almajirai da sauran mahalarta masu sauraro maza da mata na kusa da na nesa, ina mana barka da arzikin hallara wannan babban masallaci na Juma'a mai albarka a nan cikin garin birnin Kebbi, jihar Kebbi, Najeriya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ara mana dama da lokaci muka ziyarce ku ta dalilin ɗan uwanmu Malam Mujahid Halliru, wadda muka samu labarin ya yi aure da jimawa, amma saboda tafiye-tafiye musamman na shi abokina Professor Mansur Isa Yalwa bai samu damar zama ba kwanaki da yawa, sai wannan lokaci muka ga ya kamata mu amsa wannan gayya mu zo a gaisa. Don haka muna ba da haƙuri yadda al'amarin zai kasance yanzu ma ya zo a gurguje a cikin matsatsen lokaci, don haka karatun namu ba zai ɗauki lokaci ba. Yau kwanan wata na Zulƙa'ada mai yiwa ya zama 9 ga wata ne, shekarar hijira 1447. A lissafin kalandar boko ta turanci mai yiwa ya zama 26 ga watan Afrilu, watan 4 miladiya shekara 2026. Ɗan uwana Alaramma Usman Abubakar Birnin Kebbi, shahararren alaramman nan gogegge, alaramman ƙasa da ƙasa, yana karatun Alƙur'ani mai girma da na ji muryarsa na ce to ka ji masu muryar. Ina ji a gurare da dama ana kokoyon wannan murya ana gwadawa, amma da yana karantawa sai na ji waɗansu abubuwa da yake faɗa na ce to ka ji masu abun. Duk wanda yake kokoyo yake sai ka ji akwai wata gazawa a wani waje. Shi kuma da Allah ya masa mauhibar, to sai ya zama za ka ji ta ta ko'ina itance. Allah ta'ala ya dafa maka ya taimake ka, Allah ya zaunar da Alƙur'ani a zuciyarka kuma ya gadar da shi a cikin zuriyarka. ‘Yan uwa masu albarka, za mu ɗauki wata sura a cikin Alƙur'ani mai girma, takaitacciya ta yawan ayoyi, dunkulalliya Sannan curarriya, amma ta fiskar ma'anoni tana da faɗi mai yawa. Suratul Asr da Allah Maɗaukakin Sarki ya fara da rantsuwa a cikinta, ya ce: "Wal asr."
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Iya sura fa kenan a yawan ayoyi. Al-Imamu Shafi'i Muhammad ibn Idris alaihi rahmatullah ya ce: "Law tafakkara nasu kulluhum fi hadhihi surati lakafatuhum." Da a ce mutane za su nutsu su yi tsam su tunani a cikin wannan sura, to da ta ishe su. Dukkan wani abin da ake buƙata don a zama mutumin kirki, kuma don a yi nasara a samu kamala a cikin rayuwa duniya da lahira, to wannan sura mai albarka ta ƙunshe shi tare da ƙarancin ayoyinta. Ubangiji ta'ala ya fara da rantsuwa, ya ce, "Na rantse da la'asar," wadda yawancin malamai suka tafi akan cewa wannan rantsuwa ce zuwa ga zamani. Rantsuwa da lokaci rantsuwa ce da zamani. Ba komai yake gwadawa ba illa muhimmancin lokaci da muhimmancin zamani. Sawa'un shi kansa lokacin la'asar da aka sarraha rantsuwa da shi, ko kuma a matsayinsa na samfuli, na misali akan dukkan sauran lokuta, misali akan dukkan sauran ranaku, dukkan sauran watanni, dukkan shekaru. Ishara ce zuwa ga muhimmancin lokaci a gare ka kai ɗan adam. Duk wanda ya amfani da wannan lokaci, to zai ga tasirin lokaci. Duk wanda bai yi amfani da wannan lokaci ba, to shi lokaci baya jira, kuma hukunci yake yanke wa kowa. Baka taɓa ganin alƙali wanda yake da ƙaƙƙarfan hukunci kamar lokaci ba, domin shi lokaci idan ya zo, to baya jiran komai, kuma zai wuce, baya jinkiri, baya gaggawa, kuma baya jinkiri. Kuma idan ya zo, duk abin da zai faru a cikinsa sai ya faru. Yanzu fara karatun nan da Allah ya hukunta yanzu ne za a fara, lokaci ya zo ya hukunta mana farawa. Hakan nan tashi, hakan nan duk abin da za ka aikata, kana cikin yi lokaci zai ƙure maka. In ba a yi da rana, rana ta faɗi ka tashi. Idan ba a yi da daddare, rana ta faɗi ka tashi. In ba a yi da rana, gari ya waye ka gama. In kafin azahar ake yi, azahar ta yi, ya wuce. Inda la'asar ake, magariba ta yi, ya wuce. Kuma lokaci haka zai keta maka, ya yanka maka, ya tsaga maka, ya hukunta maka. Shi yasa suka ce lokaci yana hukunci fiye da irin hukuncin alkali. To shi yasa lokacin da ke haka Allah Maɗaukakin Sarki cikin hikimarsa da ikonsa ya tsara shi, to wanda ya gaggawa ya ribaci lokacinsa, to shi ne mai nasara. Wadda zai bai ribaci lokacinsa ba, to lokacin zai wuce. Shi yasa zaka ga bambanci tsakanin mutum biyu masu rayuwa, masu shekaru iri ɗaya. Kowa shekararsa 25, wannan ya haddace Alƙur'ani, wannan bai haddace ba, kuma duka rana ɗaya aka haife su. Wannan ya yi digiri, wannan bai yi ba, rana ɗaya aka haife su. Wannan ya zama hamshakin ɗan kasuwa, wannan bai zama ba, rana ɗaya aka haife su. Wannan ya zama ƙwararren bakanike ko ƙwararren tela, wannan kuma bai zama ba, rana ɗaya aka haife su. Me yasa shekarunsu ɗaya, yawan kwanakinsu ɗaya, amma kuma wannan ya fi wannan samun nasara a rayuwa? Saboda ya yi amfani da lokaci, bai bari ya wuce a haka ba. Don haka amfani da lokaci shine sirrin ci gaba da kuma kamalar ɗan adam. Shi yasa abin da Allah zai faɗa a gaba abubuwa ne da suke da alaƙa da cin ribar lokaci. Shi yasa Allah ya yi rantsuwa da lokaci, sai ya ce: "Innal insana lafi khusr."
Lallai dukkan mutum yana cikin asara. Lallai dukkan mutum da aka ce al'insan, lafazi ne mufradi, amma ma'anarsa jinsi ne. Duk ma'anarsa yana ba da ma'ana ta umumi, dukkan mutum yana cikin asara, saboda istisna'i zai biyo baya, in banda. Lallai dukkan mutum yana cikin asara in banda. Wannan yana nuna maka asali mutum a ƙudurinsa da ayyukansa yana farawa ne da ɓata. Ɓata ce take fara samun mutum. A kar ka yi la'akari da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, walaƙad khalaqnal insana, ko min fi ahsani taqwim. Inna khalaqnal insana, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Suka ce wannan yana magana ne ta ƙira halitta. Mun halicci mutum farkon halittarsa da cikar lafiya da cikar halitta, daga baya kuma zai zo jinya ta same shi, rauni ya same shi, tsufa ta same shi, sai ya koma asfala safilin. Wannan a halitta kenan. Amma ita kuma wannan sura tana magana ne akan shirya. Shi yasa hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ta'ala ya ce, alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada. Shin Allah ba maraya ya same ka ba? Allah ya tattaro ka yi ma gata? Shin ba Allah ya same ka ba akan wata shiriya ba? Kuma Allah ya ɗora ka akan shiriya? Ma kunta tadri mal kitabu walal imanu walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Ba a yi lokacin da baka san littafi ba, ba a yi lokacin da baka san ma meye imani ba, amma Allah ta'ala ya kintsa maka shi a cikin zuciyarka. Ma'ana dai mutum a farkon rayuwarsa yana farawa ne da ɓata. To nan ma kar ka samu ruɗiya da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kullu mauludin yuladu ala alfitrati. Duk wanda za a haifa ana haifansa akan fitra. Abinda ake nufi da fitra ita ce ɗabi'a ta karɓan gaskiya, ɗabi'a ta karɓan imani. Asali ɗabi'ar da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce ka a kanta, ɗabi'a ce da idan an gaya maka shiriya za ka karɓa cikin sauƙi. Idan an gaya maka gaskiyar da Allah ya ce za ka gaskata. In an baka labarin da Allah ya ce za ka gaskata. Abin da ɗabi'a take nufi shine asali Allah ya kintsa ɗabi'arka akan shirin karɓan gaskiya. Ko da kuwa ba akan gaskiyar kake ba, amma kana kan shirin karɓan gaskiya ta yadda duk sanda ta zo maka za ka karɓe ta cikin sauƙi. Sai dai idan ka ci karo da waɗansu gurɓatattu sun lalata maka ɗabi'ar, an sa maka wani tunani na Yahudanci ko Nasaranci ko Majusanci ko wata taɓaɓɓiyar hanya, nan ne sai a sha wahala da kai, domin ɗabi'ar an riga an yi amfani da ita. Amma idan kana kan ɗabi'ar ba a amfani da ita ba, za ka zama kamar Annabi Ibrahim lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya nemi ya jarrabe shi. Ya nemi ya jarrabe shi, ya ga taurari ya yi tsammanin ko su ne Ubangiji, ya ga wata yana tambaya, ya ga rana yana tambaya, a daidai lokacin da yake ƙoƙarin ya fahimci menene ya dace da gaskiya da imani, ba tare da a lokacin ya san meye gaskiyar ba, ya san meye imanin ba, amma ba a yi amfani da ɗabi'ar ba, shi yasa take lalube. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya haɗa ya nasa ya nasa, ya tafi kogon Hira, ya je shi na Aisha ta ce ya tahannas, ya je yana ta ƙoƙarin ya bauta wa Allah da abin da yake ganin shi ne tunaninsa yake bashi na daidai. To a daidai lokacin duk abin da ya same ka na shirya na daidai za ka karɓa kamar kurar ƙarfe. To amma asalin mutum a babi na shirya da imani ba akan shirya yake ba, ba akan imani yake ba. Shi yasa Allah ta'ala ya fara gabatar da asara. Ita kuma wannan asarar za ka fahimci lallai mutum akan asara yake yayin da ka dubi ƙwararru waɗanda suka san duniya, suka san yaya ake juya duniya, yaya ake juya taro ya zama sisi. Idan ka ga suna aikata waɗansu abubuwa da imaninka zai gwada maka cewa ba ma hankali ba ne balle a kira shi shirya, ba ma hankali ba ne balle a kira shi shirya.
Idan ɗan adam yana cikin wannan asara, bai samu wannan shiriya ta hanyar imani ba, to yi mamakin irin tunaninsa, yi mamakin irin tsare-tsarensa da kuma yadda yake kallon rayuwa. Ba abun mamaki ba ne ka gan shi yana hana ta'addanci, amma kuma yana ƙyamar ɗaukan hukunci akan wanda ya aikata ɗan ta'adda. Baya son ta'addanci, yana tsoron ta'addanci ɗan adam. Amma idan an kama wannan yayi ta'addanci, sai ya ce yana da ‘yanci, don haka a bi waɗansu matakai, matakan ma sai a ce a'a, banda kisa a duk wani hukunci, a masa ɗaurin rai da rai. Amma Allah masanin ɗan adam da halittar ɗan adam da ɗabi'ar ɗan adam ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi. Idan za a yi kisasi, to za a yi rayuwa. Yayin da shi kuma ƙwararre ɗan adam, ƙwararre a rayuwar duniya, yake ganin hukuncin kisa ɓarna ce, hukuncin kisa tauye hakkin ɗan adam ne, ba tare da yayi la'akari da shi kuma wanda hukuncin kisa ya hau kan nasa irin ɓarnar da ya yi ba. To irin wannan kuskure na fahimtar ɗan adam yana daga cikin asarar da ya samu kansa a ciki. Ɗan adam ne za ka same shi fa ya hana aure ko ya hana ƙarin aure. Ƙasa guda ka samu ta kafa doka ba za a yi auren mace fiye da ɗaya ba, amma kuma ta halatta karuwanci. Kaga ɗan adam yana asara haka zai samu kansa. Ko kaga yana faɗa da ƙwaya da wiwi da sholisho, amma ya halatta shan giya. Wannan sai ɗan adam. Kaga ya hana sata, bai yadda a yi sata ba, bai yadda a yi zamba ba, bai yadda a ci amana ba, amma ya yi wa riba gata, ya yi wa riba gata, ya mata bankuna, ya ɗaure mata gindi. Kun ga idan kun kula za ku ga ummul khaba'ith. Idan mun duba za mu ga ummahatul khaba'ith, wato manya-manyan abubuwa da su ne tushe na gurɓacewar rayuwar ɗan adam. Sai kaga ɗan adam ya ɗaure musu gindi, sannan kuma ya tafi kuma yana yaƙar abin da ba shi ne, yana yaƙar ‘ya'yan. Wannan yana cikin alama da ke nuna asara irin ta ɗan adam saboda rashin shiriya. Amma wanda Allah maɗaukakin sarki ya kintsa masa shiriya, shi yasa Allah ya ce illal ladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Waɗannan maratibul kamal ne guda huɗu. Dukkan wanda ya bibiyi waɗannan matakai zai samu kamala a rayuwa. Shine ya san gaskiya, ya yi aiki da gaskiya, ya yi kira zuwa gaskiya, kuma ya yi haƙuri. Duk wanda ya samu abubuwan nan guda huɗu, to ya samu shiriya. Kuma a cikin waɗanda ake kira mutane, to yana daga cikin nagartattu. Illal ladhina amanu, sai waɗanda suka yi imani. Kun san me ake nufi da imani? Waɗanda suka yi imani suka dace da abin da Allah yake so wajen faɗa da aiki, abin da Allah ya yarda da shi wajen faɗa da aiki, suka yi imani da abin da Allah ya wajabta ya imani da shi, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki na ƙwarai, suka bi umarni, suka hannu daga hani. Waɗannan abubuwa guda biyu, da imani da aiki na ƙwarai, to su ne mutum yake wa kansa gata da su a duniyarsa da lahirarsa. Shi a ƙashin kansa, a zatinsa, zatinka ya tsira, ya yi daraja duniya da lahira idan kana da imani kuma kana aiki na ƙwarai. Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi mai imani da aiki na ƙwarai, ya ce zai masa tattalin rayuwa, ya kintsa masa ita, kuma zai ba shi kyakkyawar rayuwa da daɗa, amma da sharaɗin in ya yi imani, ya yi aiki na ƙwarai. Allah ta'ala ce man amila salihan min dhakarin aw unsa.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Ubangiji ta'ala ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min, duk wani wanda ya aiki na ƙwarai, min zakarin aw unsa, ko namiji ne ko mace, wa huwa mu'min, a halin yana da imani, domin aiki na ƙwarai idan babu imani ba zai yi amfani ba. Kamar shekarar da aka ce Obama ya yi azumi don ya taya musulmai farkon azumin watan Ramalana, kuma ya gayyaci shan ruwa a gidansa, aka je aka sha ruwa. Kaga wannan azumin zai masa amfani? Ba zai masa amfani ba. Aiki na ƙwarai ba zai yi amfani wa mai shi ba sai da imani. Wa huwa mu'min, a halin yana da imani. Allah ya ce falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya yi rantsuwa ya ce wallahi tabbas za mu raya shi rayuwa mai daɗi. Idan kana son rayuwa mai daɗi, kai imani, kai aiki na ƙwarai. Me rayuwa mai daɗi? Da yawa suna tsammanin rayuwa mai daɗi shine ka samu kuɗi. Da yawa haka suke tsammani, in kana da kuɗi shine kana jin daɗi, in ba ka da kuɗi shikenan kai kan an ci duniya babu kai, kayo rakiya. Duk wanda ya yi tsammanin rayuwa mai daɗi a cikin kuɗi, to bai san kuɗi ba. Wani ya ce duk wanda ya ce jin daɗi yana cikin kuɗi, ko dai bai san kuɗi ba, ko kuma bai san me jin daɗi ba. A cikin biyu akwai ɗaya. Amma ba lallai ba ne kuɗi su zama jin daɗi, kuma ba lallai ba ne rashin kuɗi ya zama wahala. Ba ku san jin daɗi yana cikin zuciya ba? Jin daɗi yana cikin zuciya. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu a cikin farin ciki, ya rayu a cikin kwanciyar hankali, saboda jin daɗinsa yana cikin zuciyarsa. Ba ku ji ma yake cewa wa ju'ilat qurratu aini fi salah, an sanya farin ciki na a cikin sallah. Idan al'amari ya ɗaga masa hankali sai ya shiga sallah. Idan ya ji damuwa sai ce Bilal, kira mana sallah, kai mana iqama, mu shiga hutu. Wato cikin sallah ne cikin hutu. Yace da sahabbansa, ku daina biye ni, ku ci ku sha, kar ku dinga dakatawa, domin ni ina kwana Ubangiji na yana ci da ni, yana shayar da ni. Malamai suka ce inda abinci ake kawo masa da gidan aljanna ko daga sama ya ci, to da wannan bai zama wata daraja ba. Amma abin da yake nufi shine ibadar azumi takan ɗebe masa kewa, daɗin da ke ransa na ganawa da ubangijinsa har yakan mantar da shi yunwa. Jama'a, daɗi yakan sa mutum ya manta yunwa koko? Eh mana, ba wani abin da ya taɓa shagaltar da kai saboda farin ciki ka manta kana jin yunwa? Akwai ko? To haka ne. To daɗi yana zuciya kenan. Idan ka ji gajiya a jikinka, zuciyarka ce ta baka gajiya. Idan ka ji yunwa, zuciyarka ce ta baka yunwa. Idan ka ji baƙin ciki, daga yunwa ce. Ke sa ka duba alhazai a aikin hajji, alhaji yayi aiki, yayi aiki, yayi aiki, yana haki, yana tafiya, yana haki, amma daɗi yake ji a ransa. Jikin ya gaji, zuciya kuma tana farin ciki. Ka duba mai azumi, ya wuni yana jin yunwa, yana jin kishi, ya keɓe shi kaɗai, ba zai sha ruwa ba, ba zai ci abinci ba. Duk halar da yake sha, ba zai sha ruwa ba, ba zai ci abinci ba, saboda zuciyarsa tana son abin da yake din, tana jin daɗin abin da yake. Gangar jiki tana amsawa, amma zuciya da bata biye ba, zuciya bata yarda ba, sai ya zama daɗi ne da ibadar. Sai kaga bayin Allah su ba sa jin daɗi idan Ramadan zai fita. Wata aka yi ana azumi, amma ba sa farin ciki Ramadan zai fita saboda daɗin rai. Kamar haka ne imani yake a wajen mai shi. Idan Allah ya kintsa ma imani a zuciyarka, to ka ɗanɗani daɗin rayuwa. Ba wahalalle a rayuwa irin wanda ba shi da imani, wanda an ci ƙwallo kawai sai ya sa sai ya hana shi bacci, sai ya hana shi bacci, ya kasa bacci saboda an ci tim ɗinsu ƙwallo, ya kasa bacci saboda an kada ɗan takararsa, ya kasa bacci saboda an hana shi budurwa, ya kasa bacci saboda gashi nan dai abubuwa na rayuwa sai su hana shi bacci, saboda su ne suka mamaye zuciyarsa. Amma idan Allah da manzansa da wannan addinin suka mamaye zuciyarka, sai kai ta dariya wa waɗannan.
Sai kai ta dariya, ce wannan kukan me yake? A ce ai tim ɗinsa aka ci ƙwallo, sai ce kaga sha sha sha. Sai abin ya bashi dariya. Saboda me? Saboda zuciyarsa tana cike da abun farin ciki da yake da alaƙa da Allah. Zaqa ta'mal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasula. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya yi imani ya yi aiki na ƙwarai, Allah ya ce mun ɗauki nauyi, mun lasa, mun ɗauki nauyin za mu rayar da shi rayuwa mai kyau. Ba kana son rayuwa mai kyau ba? To ka yi imani, ka yi aiki na ƙwarai, ka dage da imani da abin da imani ke hukuntawa. Tsayar da sallah ta farilla da nafila, tsayar da sallah a masallaci, kama ƙiyamun laili, tsayar da azumi na farilla da nafila, kiyaye zumunci, zumuncin iyayenka, zumuncin ƴan uwanka, zumuncin ƴan uwan iyayenka, yi taimako, yi alheri da abin da kake da shi. Idan rayuwarka ta zama haka, to sai ka fi kowa jin daɗin rayuwa, sai ka fi kowa farin ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yake son a tsawaita masa kwana, a sa masa albarka a rayuwarsa, kuma duk wanda yake so a shimfiɗa masa arziki, ya samu duniya cikin sauƙi, ya sada zumunci. Gwada ka gani, gwada ka gani. Da yawa suna neman alheri, suna da hanyar samunsa cikin sauƙi, sai su tafi wata hanya ta daban. Wanda suka san sirrin da ke wajen Allah sun gaskata cewa istighfari kawai in ka yawaita yi, za ka dinga samun biyan bukatarka ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama in ka yawaita yi, ya zama ɗanye a bakinka, to za ka dinga samun biyan bukatarka ba tare da ka roƙa ba. To amma da yawa ba a san wannan sirrin ba, sai ana neman biyan buƙata a waɗansu hanyoyi ta daban. To Allah ta'ala ya ce duk wanda ya yi imani ya aiki na ƙwarai, ya ce wallahi zan raya shi rayuwa mai kyau, gangariya garau, rayuwa mai kyau. Yanzu ku duba malamin nan mai capacity. Daga ina kake karatu, ina ka je karatu, gobe fa karatu, jibi fa karatu, gari kaza, daga nan sai gari kaza, daga nan sai gari kaza, daga nan sai gari kaza. Amma akwai wahala a jikinsa? Don Allah akwai wahala a wannan naman? Don Allah wannan naman akwai wahala? No wahala. Amma zai hau jirgi ya tafi ƙasa kaza, jirgi ƙasa kaza, mota ƙasa kaza, jirgi ƙasa, mota, kuma duka in an je wa'azi ake da da'awa. Amma ka duba, ba rama, ba zuru-zuru da idanuwa, babu alamar damuwa a cikin hankalinsa a kwance. Don Allah ba za ka so wannan rayuwar ba? Kana ta bige-bige. Ubangiji ta'ala ya ce, "Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Za mu jiyar da shi daɗin rayuwa. Duba alaramma mahaddacin Alƙur'ani. Yana zaune a gida, amma kowa ya ga alaramma ya san alaramma tas yake. Kuma alaramma ko matarsa ba za ta iya tayar masa hankali ba. Balle wani ɗan duniya. Allah ta'ala ya ce, "Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Allah ya ce kuma za mu saka musu sakamakonsu, za mu saka musu aikinsu da suka yi da mafi kyan abin da suka aikata. Domin shi Allah idan zai biya bawa, ninkawa yake. Minimum wage da ke wajen Allah idan zai biya ninki 10 ne, shine minimum wage a wajen Allah. Amma yana ninkawa zuwa 70, yana ninkawa zuwa ninkin baninki, zuwa abin da ya ga dama. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, "Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Za mu saka musu da mafi kyan abin da suke aikatawa. Shi yasa babu wanda yake samun ladan aiki kamar ya wanda ya aiki don Allah. Shi mutum zaka iya masa aiki sai ka gama ya nemi ragi. Zaka iya masa aiki sai ka gama ya ce kuɗin ba yau ba. Shi mutum za ka iya masa aiki yau, ka masa jiya, ka masa shekaran jiya, gobe ma ka masa. Idan ya tashi ya kitsa maka wata shegantakar, to sai ka kwammace ba ku taɓa haɗuwa ba.
Amma shi Allah mai godiya ne, baya manta alheri. Har Allah subhanahu wata'ala sai da ya tsara wa bayinsa mummunai masu aiki na ƙwarai cewa idan dai ka saba da imani da aiki na ƙwarai, to ran da na jarrabe ka da abin da ya hana ka, zan ci gaba da baka. Haka Allah yake. Mai alaka da Allah shi fi kowa morewa. Ran da jinya ta hana ka yin alherin da ka saba yi, Allah zai ci gaba da rubuta maka. Ran da tafiya ta hana ka alherin da ka saba yi, Allah zai ci gaba da rubuta maka. Wannan sha'anin Ubangiji kenan. To surar ta ce illal ladina amanu wa amilus salihati. Wannan fa kai game da kai kenan. Sai aka ce wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Sannan ita rayuwa da kuke ganin ta, idan na zama mai imani kuma na tsare kaina, ina sallah, ina azumi, ina zumunci, idan waɗanda nake rayuwa da su ba su zama haka ba, to ni ma fa zan sha wahala a cikinsu. Shi yasa har hijira ake yi. Don haka wannan imanin da wannan aiki na ƙwarai, to yi ƙoƙari kuma yi ƙoƙari kai tallansa. Shine wa tawasau bil haqqi. Al haqq shine wannan imanin wa muqtadiyatihi. Wannan imanin da abin da imani ke hukuntarwa na ayyuka, yi ƙoƙari kai kira zuwa gare shi. Kira mutane zuwa ga su ma su yi imani, kira mutane zuwa ga su ma su yi aiki na ƙwarai. Idan sauran abokan rayuwarka suna da imani kuma suna aiki na ƙwarai, to za ka yi nasara kai ma duniya da lahira. Kaddara ko da a ce iya gidanka ne, a ce iya gidanka ne matarka, kai mumini ne, kana aiki na ƙwarai, amma matarka fajira ce, fasika, ba ta aiki na ƙwarai, gidanka ba zai saitu ba. Imaninka kai kaɗai ba zai gyara ma gida ba. To haka ne ake buƙatar da zama abokan rayuwarka su ma kun zama iri ɗaya wajen imani da aiki na ƙwarai. Sannan ba zai yiwu mu zauna tare ba sai mun yi haƙuri da juna. Ita kanta bautar Allah sai an yi haƙuri da ita. Shi kansa barin abin da Allah baya so sai an yi haƙuri. Sannan ita kanta rayuwa da Allah, duk yadda Allah yake son ka ya ce zai ji yadda kai rayuwa mai daɗi, zai saka maka a lahira, wallahi sai ka yi haƙuri da shi. Dan wata rana sai kashe ma uba, sai ka haƙuri. Shi kansa Allah sai ka yi haƙuri da shi, ya kashe ma uba, ruwan sama ya rushe maka gida, jarinka ya karye, gobara ta kama kaza ɗinka, shikenan. To sai ka yi haƙuri da shi shi ma. Wannan shine zai sa ka samu kamala a rayuwa kuma ka samu sa'ada duniya da lahira. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin marabauta, ya sanya mu cikin masu arziki, Allah ya sanya mu cikin masu imani, ya ba mu ikon aiki na ƙwarai. Zan tsaya daga daidai wannan gaba tun da Prof yana jira zai gabatar da nasiha. Allah ta'ala ya sanya albarka wannan aure da zuriyar mu baki ɗaya. Allah subhanahu wataala mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Abubakar Musa Giyaɗe, nasiha ta yi nasiha, wannan muhadara ta yi muhadara. Allah ya saka maka da alkhairi. Duk abin da ya kamata a faɗa na ba wannan maudu'i haƙe, shehin malami ya faɗa da misalai waɗanda ke kama hankalin kowa, wanda kowa na iya fahimta su ɓaro-ɓaro kamar ka taɓa su ka ji su ga da hannunka. Saboda haka insha Allahu yanzu zan gabatar da shehin malami Profesa Mansur Isa Yalwa. Dama na gaya muku daga shehin malami sai shi, haka insha Allah yanzu shi zai biyo baya domin ci gaba da wannan muhadara. Muna fatar Allah ya yi jagora. Kamar yadda aka gani tun fara wannan muhadara, akwai manya-manyan mutane da jagorori wanda muke tare da su a wannan wuri, da manya-manyan malummanmu wanda dukkan su ga sunan zazzaune. Akwai shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na birnin Kebbi Local Government, Sheikh Ibrahim Umar Bayawa, yana nan zaune. Akwai mai girma advisor, mai ba gwamna shawara kan sha'anin addini, Sheikh Imrana bin Uthman, yana nan zaune. Akwai shehin malami Sheikh Muhammad Kabir Umar Wasahu, shi ma yana nan zaune. Akwai mai girma a wato sarkin Safele kuma garkuwan Kalgo, muna tare da shi tun ɗazu. Kuma waɗanda suka ga lokacin da suka shigo, kun ga sun shigo tare da mahaifin mai wannan mahadarar, wato Alhaji Haliru, wanda shi ma yana nan zaune a wannan wuri. Akwai shehin malami Sheikh Muhammad Bello Abubakar Nasarawa, wanda shi ma tare suka zo da su malam, yana nan zaune tun ɗazu. Akwai manya-manyan jagorori, akwai babban daraktan da'awa Na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Kebbi, Sheikh Usman Muhammad Sani Zaga, yana nan zaune. Akwai financial secretary na ƙungiya na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Kebbi, Yusuf Aliyu Kawara, yana nan zaune. Akwai manya-manyan malumma ga sunan, sai a yi haƙuri, insha Allahu in ni sake dawowa zan sake gabatar da wasu kuma, don kada in canye ɗan lokacin wurin gabatar da mutane. Muna fatar Allah ya wa kowa sakayya, waɗanda ma ba a gani aka ambata ba, Allah ya gansu kuma Allah ya sanan musu. Haka mai girma profesa, sai a ci gaba, kai kuma alaramma, tazarce, tazarce, tazarce.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. Aram.